أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. 'Yan uwa, barkanmu da sake saduwa. Ina muku fatan alkhairi. A ci gaba da bidiyoyin da nake kawo muku. To yau kuma in Allah ya yarda zan yi magana ne akan fassara mafarki. Wato da yawan mutane suna kirana suna ce min suna yawaita mafarkin macizai haka, maciji. To shi yasa na zaɓi zan fassara wato ganin maciji a mafarki daidai gwargwado abun da Allah ya sanar da mu. To alal aƙalli dai shi wannan yin mafarkin maciji, wato malamai masana tawilin mafarki sun fassara shi akan abubuwa guda biyar ne. Na farko, wato kamar maƙiyinka, za mu ce a'da'u, aduwi kenan. Ganin maciji a cikin mafarki, wasu suna fassara shi da aduwinka ne, bi ma'ana abokan gabanka ne. To na biyu kuma ana fassara shi da daula ko mulki haka. Yawwa, wata daula dai ana fassara shi haka. To na ukun kuwa, taskan dukiya, duka ana amfani da shi a wajen tawilin ganin maciji a mafarki. To na huɗu kuwa, mata. Ganin maciji a cikin mafarki ana fassara shi da mata, yawwa, ko kuwa mace, zan ce mace, yawwa. Na huɗun kuwa abun nan, ana fassara shi ne da walad ba, ɗa kenan, ɗanka, yawwa. To haka abun yake. To yanzu wannan mun faɗa yadda ake fassara wato ganin maciji a cikin mafarki. To sai mu je wato akan fassara mafarki. Na ɗaya, duk wanda ya yi mafarkin maciji, ya yi mafarkin wato maciji ya shiga gidansa. Ka yi mafarki maciji ya shiga gidanka. To wannan abun da fassarar zai kasance, wato abokan gabanka ne suna maka wato tanadin wani mugunta. Yawwa, shine fassaran. Sai ka san yadda za ka yi. Na biyu kuwa, duk wanda ya ga an ba shi maciji a hannu ya karɓa. Wato duk wanda ya mafarkin ya ga an ba shi maciji a hannu ya karɓa, kuma ba abun da macijin ya masa. To wannan ana tawilinsa zai kasance, wato zai samu dukiya ne. Za a ba shi dukiya amma daga hannun abokan gabansa. Haka abun yake. Na uku kuwa, duk wanda ya gani haka kwatsam kawai ya yi faɗa da maciji ya kashe wannan macijin. To ana fassara shi da samun galaba ne akan maƙiyansa. Zai samu galaba, zai samu rinjaye a kansu. To sai aka ce lokacin da yake kashe wannan macijin, idan ya ga jini, ko jini ya taɓa hannunsa, ko jini daga macijin ya gudana ya taɓa hannunsa, to bayan ya kashe aduwinsa ɗin, to zai iya samun dukiya daga aduwinsa ɗin. To na huɗu kuwa, duk wanda ya yi mafarkin wato maciji ya sare shi, to wannan kuma ana cewa wato abokan gabansa ne za su samu galaba a kansa, za su samu rinjaye a kansa. Na biyar kuwa, wato duk wanda ya ga ya ƙona maciji a cikin mafarkinsa, so ana kyautata zato wato sarkin wannan gurin a inda yake ɗin, wato sarkin zai samu nasara akan abokan gabansa. Yawwa. To sai aka ce na shida kuwa, duk wanda ya yi mafarkin maciji amma ya kashe maciji amma akan gadonsa ko akan abun kwanciyansa, to wannan fassararsa zai kasance wato zai yi rashin matansa ne, bi ma'ana matarsa za ta mutu. Yawwa. To duk wanda ya ga wato ya yi mafarkin maciji ya haɗiye sa, maciji ya haɗiye sa.
To, wannan kuma ana fassara shi ne wato da samun mulki. Idan yana neman mulki sai ya yi mafarki wato maciji ya zo ya haɗiye shi. Ka san akwai macizai da suke haɗiye mutane, da suke haɗiye dabbobi. To, wayannan macizai idan ka yi mafarki sun haɗiye ka, idan kana neman mulki, to alamanka ne na samun mulki. Yawwa, sai aka ce na bakwai kuwa, duk wanda ya yi mafarkin maciji wato a kansa, ko ka rataye shi a kanka, ko maciji ya zanna a kanka, ƙololuwan kanka, to wannan kuma za ka samu daraja a wajen wato masu mulki, ko in ce sarakuna. Yawwa. Sai aka ce duk wanda ya yi mafarki ya ga maciji, amma macijin yana da ƙaho guda biyu haka, to shi kuma ana fassara shi zai samu wato waziri, za a ɗauke shi waziri. Haka abun yake. Yawwa, na 10 zan ce duk wanda ya ga a mafarkinsa wato ya ga ya kashe maciji haka kawai, to wannan kuma zai yi aure. To ka ga a lura, na farko na ce idan ka yi mafarki kana faɗa da maciji ka kashe wannan macijin, za ka yi rinjaye akan abokin gabanka, da fata an fahimta. Na biyu kuwa muka ce idan ka kashe macijin akan abun nan naka, akan gadonka ko akan filin kwanciyanka, nan kuma matanka ce za ta rasu. To na uku wannan kuwa haka kawai ka kashe maciji ba tare da kun yi faɗa, ba tare da kun yi sa'insa ba, haka kawai ka kashe shi. To wannan kuma ɗanka ne zai mutu. To ka ga fassara mafarki sai a hankali, za mu ce Allahu a'lamu, don haka a kula. Yawwa. To na 11n kuwa, mutum ne ya yi mafarki ya ga macizai da yawa suna fita daga gidansa, suna barin gidansa. To wannan alama ce na rugujewan gidansa, bi ma'ana gidan za ta rushe, mutanen gidan duka za su ƙare. Haka abun yake. To, na abun nan, na 12 kuwa, to, shikenan. Ina ga za mu tsaya a nan. Yawwa, to wannan fassara mafarkin da muke kawo muna fassara ɗin nan, wannan maudu'i ne zai kasance kamar sanarwa ne. Yawwa, kamar sanarwa ne muna fassara mafarki daidai gwargwado. To abin da nake so mutane su gane a nan, idan kana da wani mafarki wanda ya ƙulle maka kai, kana so ka san fassararsa ko wani na kusa da kai, to wannan za ka tuntuɓe mu ne bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah za mu fassara maka wannan mafarkin. Kuma namban da za ka neme mu da ita, ita ce wato +234 903 6622449. Bi iznillahi za ka same mu a wannan layi. Ko kuma idan kana Najeriya ne, za ka sa 09036622449. Yawwa, muna jiranka. In kana da wani mafarki da kake so a fassara ma, falillahi alhamdu, za ka tura. Za mu fassara daidai gwargwado, daidai abin da Allah ya sanar da mu. Masha Allah, na gode.